إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, أيها مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah madaukakin sarki wanda cikin ni'ima tasa da jin kansa da tausayinsa da ganin damansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallaci mai ɗimbin tarihi, sannan kuma masallaci mai sunan babban malami, bawan Allah, wanda yake cika ƙasa da kira zuwa ga Allah har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki rayuwansa, kuma Allah albarkaci da awansa ta yadda ga ta nan idan kana jin ta kai ka ce yanzu ne yake raye a tsakaninmu yake yin ta, wanda wannan alama ce ta nuna cewa an yi wannan kira domin Allah, alama ce ta cewa an gina kiran nan akan doron ilimi. Wato uba gare mu, jagora na ƙwarai, marigayi Mala Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ji kansa da rahama, Allah ya yalwata kabarinsa, Allah ya damanta masa littafinsa a ranar alkiyama. Yau ina kyautata zaton 20 ne ga watan Zulhijja, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da garin Makka zuwa Madina shekara 1436, wanda ya daidai da biyar huɗu kenan ko 4 ga watan 10 shekara ta 2015. Babban makasudin haɗuwanmu a wannan wuri, kamar yadda ɗan uwa ya gabatar, shine tunatar da juna da zami a bisa maudu'in da ya ambata, duk da cewa gaskiya ni ba akan wannan maudu'in na shiryo abin da zan faɗi ba, sabili da na yi tsammanin cewa an canza maudu'in an bar min zaɓi, amma sai da ya sanar na tuna lallai ina ganin kamar da kaina aka yi min magana aka ce in zaɓi wannan kuma na amsa. Canza ma abin da na shiryo kai tsaye dole zai bayi zuwa ga cewa ba lallai ne a samu tsantsancewa na wasu al'amura da kila zan yi magana a kansu ba a bisa maudu'in, domin zan koma kan abin da ya faɗa ne ba wanda ni na tsara ba, tunda aka abin da aka riga ka sanar da mutane kenan. Matashiyar da ya magana a kai shine, wato za a yi magana ne akan muhimmancin aure. Ni kam tuni na ɗauka ma ai shi aure ko ya riga san muhimmancin shi. Dalili ko shine an wuto watan Ramadana, idan mutum namiji ne ya gama shan gosulo a layin masu kosai tare da ƙananan yara, la'alla ya yi jijiyan wuya an ce ka jira sai an sallami ƙaninka, ya aika a bashi roba zai zuba kunun da ya siyo a leda, sai a ce mishi ka jira mai gidan yana amfani da roban sai in ya gama. Kaga baba na shago dole ka jira kenan. Na ɗauka saboda tsaban adashi da ake a wurin masu indomi ya sa tuni kowa ya gama gane cewa rashin aure ba ƙaramar cuta ba ce. Ka san mutumin da yake ba aure tare da shi, shi ne za ka ga ya manta ya fito rigan shi ma a baibai bai san ya sa ba. Dalili kuwa bai da wanda zai kalla ya ce kayi kyau, ballantana har a gaya mishi kayi kuskure ba daidai kasa ba. Shi yasa za ka ga mutum yana da aure amma ya iya fitowa waje ya gama cin gayu, amma ka kalli kunnen shi sai ka ga kumfa, in ka auna nauyin kumfan ya kusa keji guda. Dalili kuwa bai da wanda zai kalli wani irin ado yayi. To wannan ababi ne na mene, na ɗan raha da tunasar da juna, saboda an ce za a yi magana aure ba maganan jihadi ake yi ba, ba kuma ana maganan tambayan kabari ba ne. To dole za ka yi maganan aure wata magana ne wanda a cikinta dole za a samu Ɗan abin da yake na nishaɗi a ciki, saboda shi kanshi auren rahama ne. Ba zai wa zo ana magana aure a ta ɗibo maganan kiyama kuma ana zuba zuba, sai ya zamto bambara kwai raƙami a kabar, kamar yadda mata ke faɗi. So almuhim, yan uwa musulmi, ayoyi da dama na Alƙur'ani sun nuna muhimmancin aure a cikin rayuwarmu, ko dai nunawa na kai tsaye ko kuma nunawa wanda yake na ishara ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mu, ku auri mata waɗanda suke son ku ko waɗanda suka iya soyayya kuma sannan suke haihuwa. Dalili kuwa akan wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan yi alfahari da yawan ku a ranar alkiyama, idan har wannan yawan ya zanto an yi maɗa tarbiyya, ya rayu akan ilimi, ya rayu akan sunna, ya rayu akan doron shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To wannan ababi na shari'ar musulunci zai nuna mana fa'ida na farko daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai na manta a farko na so in sanar, ban so in saba ma lokacin sallar isha'i na masallacin. Idan lokaci yayi kawai a yi mun ishara, abin da ya sawwaka kawai a yi haƙuri a tsaya a kan shi. Ina fata mun fahimci wannan. In lokacin sallah ya kawai a yi mun ishara, insha Allah sai mu takaita. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana wannan. Sannan Allah subhanahu wata'ala kansa yana gaya mana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ce mene? Matna wa thulatha warba, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kaga sai a babu lalura sannan aka kawo ma mace ɗaya, ba ma rashin auren ba. Allah ya ce ku auri abin da ya muku daɗi a cikin rayukanku na daga abin da ya shafi mata, ko dai ku auri biyu biyu ko uku uku ko hurhudu. Idan ba za ku iya adalci ba ne, to a nan babu laifi sai ku auri guda ɗaya. Ina fata muna fahimtar wannan. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce mu, shi ya fi musamman abin da ya dace da mu, kuma duk wanda zai canza faɗin Allah Maɗaukakin sarki, to lallai bai nemi zaman lafiya ba. To a nan mu kalli abin da ya shafi ɓangaren aure a ma rayuwarmu na nan duniya ku gani. Yanzu ina ganin kwanan nan zaɓe aka yi a ƙasan nan ko? Aka samu sauyin gwamnati, wanda kuma da yawa daga cikin mutane musamman arewacin Najeriya suna matuƙar farin ciki da wannan sauyi da aka samu. Haka ne ko ba haka ba ne? To tambayan a nan shine, ta wace hanya aka samu wannan sauyin? Ku ce da ni ƙuri'unmu, ko ba ƙuri'u ba ne? Shin yau inda ba mu da yawa adadin ƙuri'un nan za su zo? Ba za su zo ba. Ba za su zo ba. Idan aka tashi maganan demokaradiyya sai a ce majority carry the ball. Wanda suka fi yawa su suke ne, su suke ɗaukan nasara akan waɗanda ba su ba. Kun ga wannan al'ummance ma za ka fahimci wannan. Ku kalli duniyar siyasan duniya kanta ku gani. Ku kalli ƙasan China ku gani. Kukan ji wani kan je lakuci hancin ta ya ƙoƙari mata hawan ƙawara, ba a yi mata. Menene dalili? Daga ciki akwai yawan. Wai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Daga cikin dalili akwai yawansu da suke da shi. Idan ka sausauto da tunaninka zuwa kusa-kusa ma, ka ƙara matso da shi kusa da kai ka gani, ko a unguwa ne ake da wani gida wanda mai gidan nan Allah ya ba shi ‘ya'ya da yawa kuma manya ne, za ka ga ko wani ya nemi ya masa wani abu na keta alfarma ko cin fuska ko cin mutunci, idan ya tuna irin zugan matasan da suke gidan sai ya haƙura. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda ya san abin da ka iya mene ya ka iya biyo baya. Amma sai ka ga wani an murƙushe shi, An tauye masa haƙƙinsa, sai ka ji ana faɗin dan bai da gata ne, bai da wanda ya tsaya mishi. Wanda kuma wannan adadin ba yanda za a same shi sai ta fuskan haihuwa. Kuma haihuwan nan ma ba shi kaɗai ba, sai ta hanyar aure. Sabili da yanzu ku duba da kyau ku gani, inda za a samu wani mutum a haife shi ba ta hanyar aure ba, ya taso a cikin al'umma, kowace irin ni'ima ta duniya zai samu, kowane irin matsayi zai samu, idan ka laluba zuciyar shi zaka samu wani bakin tabo da ke damun shi har zuwa ran da zai koma ga Allah. Kuma duk irin jin daɗin da yake ciki, yau da wani zai ce da shi ɗan zina misali, ya kuke tsammanin zai ji a ran shi? Ba zai taɓa jin daɗi ba. Dole zai shiga cikin damuwa, zai shiga cikin kunci, saboda abin da ya haifar da wannan kuma shine samuwansa ba ta hanyar da yake na aure ba ne. Kaga ɗaya daga cikin wasu alamomi da za su nuna maka muhimmancin shi aure ɗin kansa. Bayan wannan, daga cikin ni'iman aure akwai samun haihuwa. Allah ta'ala yana cewa lillahi ma fi samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadirun. Allah ta'ala ya ce duk mulkin sammai da ƙasa, da saukar da ruwa, da fitar da tsirrai, da azurtawa, da talautawa, da kashewa, da rayawa, da sanya cuta, da sanya lafiya, dukkaninsa na Allah ne. Babu wanda ke da tasiri ya iya ma wani ɗaya daga cikin wannan sai Allah shi shi kaɗai. Da annahu huwal khaliqur raziqul mudabbir. Shi kaɗai ke halitta, shi kaɗai ke azurta halittar, shi kaɗai ke iya sauya wannan halittar daga wani mataki zuwa wani, daga rauni na haihuwa mutum yana ɗan tayi jariri, zuwa ga ƙarfi na ƙuruciya, zuwa ga kuma wani sabon raunin na shekaru na tsufa, sannan har zuwa ƙarshe a karɓar mutum. Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha. Ko haka ne? Allah ta'ala ya ce shine wanda ya halice ku daga rauni. Lokacin da aka haifi jariri zai iya komai sai an mishi. Yunwa in yana ji, in ya ƙarfin hali shine tsandara ihu, ƙarshen abin da zai iya makansa kenan. Kuma inda ba za a bashi abin da yake buƙata ba sai dai ya mutu, ba zai iya ko yana kusa da shi ya ɗauka ya sa a baki ba zai iya ba. Sannan sun maja'ala min ba'di da'afin quwwa. Bayan wannan raunin yau da gobe ya fara rarrafe, ya fara tafiya, sashi makaranta, ya hau shekara 20 da ɗoriya har zuwa 40 ɗin nan, ƙuruci dangin hauka kenan. A wannan lokacin gani mutum yake kawai ba in ba a yi ba ba a so ba ne kawai. Dan mutum ji yake babu wani gagararre sai bararre, gani yake ƙarfi zai iya ba da komai a waɗannan shekarun, alhalin ba haka ba ne. To bayan nan kuma ana nan sai fara jin sallama, yana zuwa asibiti za a ce ka rage cin jan nama, alhalin da kila farfesun jan naman yake ci. Ana nan za a ce da shi kaga gishirin nan ka nisance shi, kaga abu da mai zaki ka rage, shi kenan rauni zai ta zuwa. Ido yaya a ce ai sai an yi gilashi fa in dai kana so ka rinka ganin nesa. Sun maja'ala min ba'di quwwatin da'fan kenan, rauni wa shaiba, sai dan saƙon Allah ya zo kuma furfura ya ta fito ma mutum. To Allah shi kadai ke iya yin wannan. Sai Allah ya ce ya habu liman yasha'u inasan. Allah ta'ala yana ba da kyautan haihuwa ga wanda ya so ya bashi ‘ya'ya mata, wa ya habu liman yasha'u dhukur. Allah yana ba da kyautan haihuwa ga wanda ya so ya bashi ‘ya'ya maza zalla, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa. Ko Allah ya gauraya ma mutum ya bashi maza ya haɗa mishi da ‘ya'ya mata. Wa yaj'alu, tare da haka in Allah ya ga dama yana ba wanda ya so, wa yaj'alu yakan sanya wanda ya ga dama a qiman ya zama bakarare bai haihuwa. Innahu, Tabbas ba da mantuwa Allah ya haka ba, alimun yana sane, qadirun kuma iko ne, ganin daman shi ne, la yusalu amma yuf'al. Ba wanda ya sai tambaye shi menene dalilin haka. To amma idan kuka kalli jeran giyan yadda Allah ya magana a cikin ayan, za ku gane hikima da Allah ta'ala yake da shi mai tarin yawa wanda ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Saboda Allah na so ya sa rayuwanka da'iman cikin walwala da farin ciki da natsuwa. Shi yasa duk wanda ya san addini da wuya ka gan cikin dawwamamman bakin ciki zai wahala. Sai dai ta rinka bugu tana wucewa. Dama damuwa ko kai waye za ta iya za ka samu damuwa. Babu wanda zai bar duniyan nan babu wani damuwa a tare da shi na wani abu da in ya tuna ba zai ji zafi a kansa ba. Ko kuma babu wanda zai bar duniyan nan ba tare da akwai gurace-gurace masu tarin yawa a cikin zuciyarsa ba. Ga 'yan kwana ɗaliban ilimi wanda muka karanta Riyadus Salihin, kun ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya zana ma sahabbai layi ruba'i, wanda da turanci kuke ce mai square ɗin nan, square box haka. A yi zane ɗaya, biyu, uku, huɗu, ba ya ba da square kenan ba, kowane ɓangare girman shi ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kun ga wannan zanen? Sahabbai suka ce eh. Ya ce to wannan shine kwatankwacin faɗin rayuwar ɗan adam. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ja layi daga farkon wannan bangon na zanen, sai da ya zo ya wuce bango na ƙarshe fi zanen tsawo da ta tsakiya. Sai ya ce kun ga wannan? Kuma suka ce kun san menene shi? Sahabbai suka ce a'a. Wanda Allah ya ce wannan shine guri na ɗan adam, ya fi rayuwar shi tsawo. Har mutum ya koma ga Allah akwai buri a ransa. Har mutum ya kwanta ya bar duniya sai ka tadda akwai gurace-gurace masu yawa a cikin ranshi waɗanda ba kuma za su ci kuma. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. To gurin nan idan ya zama na alkhairi ne, Allah na iya cika maka ko bayan ranka. Idan ko ya zamto na kishiyan alkhairi ne, yan uwa musulmi, fa subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ƙara jan wasu layuka daga wannan katangan na sama yana wucewa yana taɓa na ƙasa haka a cike, ce kun ga waɗannan, kun san ko menene su? Sabai suka ce matsalolin rayuwar duniya kenan. Kana fita daga wannan kana jin salin ala an huta, sai wani ya datse ka a gaba. Sai kana ganin an tafi an tafi an gama an wore, sai wani ya datse ka a gaba. Da irin wannan ne zaka ga kai ta ihun talauci, ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Sai ka ga wani hamshakin mai kuɗi a ce an je Ingila, an je Italy, an je kaza, an je Saudi zaman. Shi da za a ba shi lafiyanka, a baka dukiyan shi, da ya so haka nan. Wanda kai kuma kana ga da za ka samu rabin rubu'i, a raba dukiyansa huɗu a baka rabi, to kai duk duniya ba kamanka. Ka ga yanzu matsalan ka ba ita ce tashi ba. Ko lokacin da kake yaro kana zaune kai ba abin da kake so banda ka yi rarrafe ka iya ɗauko abu da kanka. Haka ga yaro na faɗi ana ɗaga shi yana komawa. Daga sanda ya fara rarrafe sai ga danmewa na ke tafiya shi baya yi. Ai ba abin da ya fi masa guri sama da a ce yau yana tafiya, sai ya fara kama abu. Ana nan kuma zai ga wannan duk bai mishi ba, baba a sai mun keke kawai. Ka bari zan sai ma mota, a'a ni keke nake so, saboda zalika mablaghuhu min al-ilmi. Shi a duniya yanzu matsalar shi kawai keke ne. Ana nan zai fara ganin to shi ma zama dan saurayi yanzu, yanda ake ganin shi nan matashi da shi, sai mata su ƴan mata su ta ganin shi kan keke. Ina ma laifin ko ƴan roba roban nan da gayu ke ce mata soyayya dole. Yanzu ya za a iya sai da keken nan ne baba ya mai ciko mana dan samu mashin, baba na gama SSCE ba, na gama kaza, yanzu mashin kuma. Yana ganin kamar ya samu wannan ya haye. Kai ƙarshe dai a zo matakin da kana ga daga kuɗi shi kenan ko? To sai a baka kuɗin. Duk mai kuɗi kuma galibi in ba wanda Allah ya sa tsananin tarbiyya a zuciyarsa ba, ƙarshe in ya ji ya ƙoshi da kuɗi mulki yake nema. In mutum ya tara dukiya ba abin da yake gani in banda kuma ya sa mutane su yi ya hana su su bari, isa ya nuna isa. To duk kosan da ka ɗauki kafanka ka sa akan wannan layin, ka shiga dagan da har ka mutu ba za ta ƙare ba. Saboda mulki na Allah ne, kuma shi ke juya shi yanda ya shi ke ba wanda ya.
Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. To Allah ta'ala yake yana ba da kyautan wanda ya so, yakan ba shi ‘ya'ya mene? ‘Ya'ya mata. Menene hikiman da yasa Allah ya yi wannan? Allah na farko ya fara nuna mana cewa haihuwar iya mace ba aibi ba ne, kamar yanda a zamanin jahiliya suke rufe ‘ya'ya mata da ransu, har mutum ya rinka jin kunya ya fito gaban mutane a ce ya haifi mace, wanda wannan burbushin jahiliyan har yanzu yana nan tare da wasu a cikinmu kuma yana jin su. Kun fahimci maganan? Wani gani yake idan ya haifi mace ya haifi matsala da lalura. Alhalin bincike ma na yau da gobe na nuna haihuwan 'ya'ya mata hanya ne na samun arzikin duniyan ma kansa. Banda hadisai masu yawa da suke nuna duk wanda ya haifi ɗiya mace, ya yi mata tarbiyya har ya aurar da ita, to ya samu aljanna. Ba kuma ce aka akan ɗa namiji ba. Hadisin ɗiya mace ya ce, ‘ya'ya biyu ma, ‘ya'ya mata biyu ma annabi ya fara da. Wata ta ce, manzon Allah, ko da ɗiya ɗaya ce? Ya ce ko da ɗiya ɗaya ce, ke ma kin shiga. To sai Allah ya fara da ‘ya'ya mata, ya ce habu liman ya sha'u inasa. Yakan ba da kyautan ‘ya'ya mata. Hikima na farko ita ce a kora wannan jahiliya, a tabbatar da ladabi da tarbiyya na musulunci. Sannan yana ba wanda ya so ya ba shi ‘ya'ya maza. Sannan Allah na cakuɗawa wanda ya ga dama. Da kuma Allah ta'ala ya tashi sai ya misalan dukkan wannan matakan akan annabawansa kafin wani mutum. Wannan faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce Allah yana ba da ‘ya'ya mata ga wanda ya so. Annabi Lutu alaihi salam, tarihi na nuna cewa dukkanin ‘ya'yansa mata ne. Daga cikin hikiman da ya sa Allah ta'ala ya sanya haka shine saboda a ƙara ba da kariya ga tsatso na annabta, saboda shi an turo shi a cikin mutanen da suke fasadi da maza ne ba mata ba. Kun fahimci wannan? To akwai hikima, Allah bai taɓa yin abin da ba hikima ba. Na biyu, Allah ya ce wa yaj'al wa menene wa yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Kamar Annabi Ibrahim alaihi salam, shi kuma ‘ya'yan shi dukkaninsu maza ne, babu mene, babu namiji, ba mace afwan. Annabi Ibrahim alaihi salam, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. In Allah ya so ya gauraya ma mutum mazan da matan, kamar yadda ya gauraya ma farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, baban Qasim sannan baban Fatima. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Sannan Allah na sa wanda ya so ya zamto bai haihuwan mu. Me yasa Allah yayi wannan? Saboda ka gane cewa dan an baka haihuwan ‘ya'ya mata ba fitina aka baka ba, don an baka haihuwan ‘ya'ya maza bai nuna tafi kowa alkhairi ba, don an haɗa maka mazan da matan bai nuna kuma shine ƙarshen cinyewa ba. Sabili da ku duba ku ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kafin ya rasu dukkanin ‘ya'yansa sai da suka riga shi mutuwa, in banda na Fatima radiyallahu anha. Wannan na daga cikin kariyan da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin da a ce wani daga cikin ƴaƴan shi ya rayu bayan shi, to da ƙarshe kila sai an yi rikicin shi ne zai zama mai khalifa bayansa, sannan kuma daga baya a zo a rinka rikicin shi ma annabi ne. Ina fata an fahimci wannan. To da Allah ya tashi duk sai ya karɓi mazan suka wuce lahira kafin shi yanzu, saboda Allah ya cika ƙa'idansa na cewa khatimun nabiyyina wa imamul mursalin, shine cikamakin annabawa, kamar yadda yake faɗin la nabiyya ba'di, bayan ni ba wani annabi. To sai Allah ya karɓi dukkan mazan dan ya raba gaddama, kar shedan ya zagayo wa mutane ta wata ƙofa. Sai aka bar wanda ce saura kadai bayan shi, tace na Fatima, wanda kuma ittifaqan an san cewa mace ba zai yiwu ta zama annabi ba. Mun fahimci wannan ko? Sannan shi ma ɗin duk da haka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cikin rashin lafiya, magagin rashin lafiya yake damunsa, sai ya kira na Fatima radiyallahu anha, fa asarraha, ya gaya mata wani magana a cikin kunni wanda in ba ita ba ba wanda zai iya ji.
Ma'ana ya kusanto da ita kusa da shi, ya faɗa mata magana cikin sirri. Nana Aisha radiyallahu anha tace sai na gana na Fatima ta fashe da kuka. Bayan wani lokaci shikenan sai Nana Aisha ta ce da ita, ɗazu na ga kina kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara kiranta da ya ga hankalinta ya tashi, ta gaza kuka, damuwa ya sa maganar da ya gaya mata ya sa ta kuka. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kiranta, da ta zo ya sake gaya mata wani magana, tana cikin kukan kuma ta ga ta fara dariya. Shine sai Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, ta kira ta ce, wai mene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya miki? Sai take cewa da ita, wallahi ba zan taɓa faɗan sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta faɗi me ya gaya mata ba. A jima ba sai Allah ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya faɗa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wannan hadisa mai tsananin bakanta ran dukkanin mumini a doron ƙasa. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai Nana Aisha take ce mana na Fatima, to yanzu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ina haɗa ki da girman haƙƙina da yake kanki a matsayina na kaman uwa gare ki, tunda na aure mahaifinki, ki gaya mu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya miki. Tun farko fa ba Nana Aisha tana roƙa a gaya mata ne saboda wani mummunan nufi ba, saboda ta ji in wani abu ne na alkhairi ita ma ta aiki da shi, saboda ƙaunan da take mishi. Wannan shine dalili, ba wani ba. Shikenan sai ta ce, al'ana na'am, a yanzu kam tabbas zan gaya miki me yace mu, tunda baya matsayin sirri, ya riga ya bar duniya, kuma abin da zan faɗa ba zai cutar da shi ba. Dan yana daga cikin haƙoƙi na sirrin mutum musulmi abubuwa uku ne. Akwai sirrin da in mutum ya gaya maka bayan ya rasu wajibinka ne ka faɗa, in baka faɗa ba ma sai Allah ya kama. Akwai abin da yake ya halasta ka faɗa, da faɗan shi da rashin faɗan shi ba laifi ba ne. Akwai abin da haramun ne, haramun ne, haramun ne ka faɗi na sirrin mutum bayan mutuwan shi. Daga cikin abin da yake a musulunci wajibi ne ka faɗa na sirrin mutum bayan ya mutu shine abin da ya wasiya a kai. Idan ya faɗi wani abu da yake so a yi mishi, kamar Malam Muhammad Bello Ahmad Al-Adamawi, Allah ji kansa da rahama, muna jinyan shi haka zai suma ya farfado ya faɗa mana wasu awa bai ce ku rubuta kar ku manta. Da ƙarshe cikin abin da ya faɗa shine don Allah dukiyan da zai bari a bayan shi a raba gida huɗu, idan zai isa kashi ɗayan nan a samu wata islamiyya da ake karatun alƙur'ani a gina mishi ajujuwa guda huɗu da kuɗin. Alhamdulillahi rabbil alamin, kusan duk wasiyan da ya bari an cika mishi. Dan an auna kuɗin ba su kai cikon abin da ya nemi a yi masa ba, amma wani abokinmu kuma ya sa dukiyarsa an ƙarasa. To kaga wannan wajibi ne a yi sanar da wannan saboda haƙƙin magada da sauransu. Daga cikin abin da yake haramun ne, ko da yake ba abin da yake ba laifi ba ne, shine abu na biyu da na faɗa ko? Daga cikin abin da yake ba laifi ba ne na sirrin mutum ka faɗi bayan rasuwansa, shine abin da idan ka sanar zai sa wasu su yi aikin alkhairi irin wanda yake yi. Idan aiki ne na alkhairi yake yi, to ba laifi ba ne dan ka faɗa bayan mutuwan shi. Da a gaban idan shi a tsari na addini ba a cika so ka kwarzanta mutum gaban idansa ba, saboda sharri na shaitan na iya ɗiban shi zuwa gariya, wanda ko ya aiki dan riya ba shi da ladan wannan aikin. Allah ka tsare mu da gariya. Misali, mutum ne da ke ɗaukan nauyin marayu, mun fahimci wannan ko? Sai Allah ya masa rasuwa, sai Allah ya kawo na hamshakin mai kuɗi ya zo ta'aziyya, ta gaisa cikin aminci, cikin natsuwa, cikin ladabi da maganganu masu kyau. Ce kai, ai wato an yi rashin wane wallahi, ai ni ba abin da ke tada mun da hankali kamar waɗannan ƙananan yaran da kake gani, ban san wani hali rayuwarsu za ta ƙare. Dan duk abin da ya shafi makarantansu, asibiti, ma dishi yake. Yanzu wannan da ka faɗa, kaga kamar kana faɗaitar da wancan mai wadata irinsa shi ma ya irin aikin shi. Kun fahimci wannan? Shine hali na biyu. Sai hali na uku shine abin da yake haramun ne a musulunci bayan rasuwan mutum ka faɗe shi. Shine duk wani abin da ka san in ka faɗa Zai cutar da mamacin ko ya cutar da dangin shi. Ina fata mun fahimci wannan. Wani abu ne da yake na laifi wanda kila in ba kai ba ko wasu yan tsiraru ba wanda ya sani, sai ka ɗora kana faɗin ko ai suwa na sai dai rahaman Allah, amma yanda aka yi kaza, to wannan kayi barna, kayi laifi a musulunci. Ma dama wannan abin da yake yi ba shirka ba ne, kar ka manta yana tahta mashi'atillah, yana ƙarƙashin ganin daman Allah ne. In sha'a ghufira la, in Allah ya so za a yafe mishi, sai a yafe mishi. In Allah ya so kuma ya kama shi, wannan inda Allah ya so. Wannan ita ce matsaya mafi dacewa, kuma ita ce matsayin Ahlus sunna wal jama'a akan mutumin da ya mutu yana aikata manyan zunubai. Ba ka masa hukunci da wuta kadai ka ce dan wuta ne saboda yawan zunuban shi wanda ba shirka ba ne. Mafi karanci ka kama bakinka ka bar shi da mahaliccinsa, nashi dai ta kare, saura yanzu kai ya zama maka wa'azi. Jama'a mun fahimci wannan ko? To duk abin da ya kawo mu ga wannan shine maganan haihuwa wanda ke da alaka da ne da aure da muhimmancinsa. Sannan Allah ta'ala ya sa annabi ya haya shi ko haihuwan ma bai yi ba. Idan kai musulmi ne kana jin damuwa baka haihu ba, to annabin Allah ya riga ka shiga wannan damuwa. Sannan kuma bai rage darajar shi da komai ba, saboda so da yawa wani kan haihu ma har ya zamto gara wanda bai haihu ba a kansa. Saboda wani kan haihu dan ma ya rige bar musulunci. An sha samu haka ko ba a samu ba? Wani ya haihu ma a garin nan in ba ku manta ba, akwai ƴaƴan da suka kashe ubannin da suka haife su kusan uku. Akwai lokacin da aka yi biyu a jeren ba ku manta ba. An ta yama ɗiɗi da sha kama fa yaɗa labarai. Ɗan cikinsa ya kashe shi da makami. Kai ba wannan ba, ku je cikin Alƙur'ani suratul Kahfi. Lokacin da Annabi Musa ya haɗu da Hadir ɗin nan suke tafiya, falaqiya gulaman faqatalahu. Sun haɗu da ƙaramin yaro, sai mene? Sai Khidir ya kashe wannan yaron. Har yake ce da shi, aka talta nafsan zakiya, yanzu zaka kashe rai tsarkakakkiyar rai da bata taɓa zunubi ba. Da ya tashi ba shi amsa a can gaba ya ce, fa ammal gulamu fa kana abuwaihi mu'minaini fa khashina an yuhikahuma tughyanan wa kufra. Har a ƙarshe ke cewa wa ma fa'altuhu an amri. Yace wannan yaron da ka gani ƙarshe da ya girma iyayen shi sun kafurta sanadiyan shi. Kaga ba wan karatun dan kama. A wani ruwa aka ce ma da suka koma da ya tsaga ƙirjin shi sai ga an rubuta kafiri ne ba zai taba imani ba. Jama'a kuna fahimtar wannan? To ashe kenan dalilin da yasa Allah ta'ala, daga cikin dalilan da yasa Allah ya kawo wannan bayani a cikin wannan ayan, shine ya kore wata mummunan ɗabi'a da al'ada da take yawo a tsakankaninmu a wasu lokuta. Idan Allah ta'ala ya kaddara mutum bai haihu ba, wani ma tazarar lokaci ya samu bai samu haihuwan ba, sai ka ga wani lokaci ɗan uwansa ma na jini yake aibanta shi. Ba na waje ba, ɗan uwansa na jini. Dan ni wallahi na san mutumin da ‘yar uwan shi na jini, ‘yar uwan shi ta sosai, ciki ɗaya suka kwanta ce mai gori akan haihuwa. Ya same ni yana kuka, abin na ci masa rai. Ya ce, malam, ‘yar uwata fa ciki ɗaya muka fita. Na ba shi haƙuri, na gaya mai waɗannan dalilai. Nace menene dalili? Ya ce na kamar rashin lafiya ne. Cikin taimakon Allah ce da shi akwai wanda na sani inda irin wannan matsalolin ne kusan ya yi fice a sanadiyan. Na haɗa su da shi a garin mu yake Zaria. Cikin taimakon Allah yanzu maganan da muke yi da ku yana da ɗa Abdulrahman. Lokacin da farko-farkon yin maganin, kuma ku ga wani ikon Allah, ma'aikacin asibiti ne fa babba, amma kuma duk aikin da yake na asibiti Allah bai kaddara ya samu warakan matsalan shi ba. Dan ka gane kaddarawan Allah ne, in lokaci bai ba bayan da ka iya da al'amari. Ya ce mun da iyalin shi ta bari bari fa ta yi, kaga mu yanzu aka yi ma mutum bari ai damuwa yakan shiga. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma shi wallahi murna yake yi. Na ce shin wai ba ka ce bari ta yi ba ne? Ya ce bari ta yi. Na ce kuma kake murna? Ya ce ai ni malam nuna ma duniya da Allah ya cewa zan iya haihuwa kaɗai ya ishe ni alfahari, ba ma haihuwan ba. To da Allah ya faɗi wannan, kaga yana nuna duk mai muzantawa da kushewa da zagi Da musgunawa wanda dan bai samu haihuwa ba ya nuna ya ɗibo ɗabi'a na jahiliya kuma ya saba ma Alƙur'ani. Lokaci yayi? Ba fa a ci gaba ba, kan ku ziga ni ta wa'azin, ba wa'azin izala aka zo ba na ƙasa. Yawwa, in ya kusa a sanar da ni, kar mu saba, na ga dattawa da yawa, gara a bar su je gida su kwanta. Yawwa, lokaci na yi kawai a sanar da ni mu takaita. Jama'a muna fahimta abin da muke magana ko? Saboda haka nan daga cikin muhimmancin auren uwa musulmi, baicin waɗannan amfani kaɗan daga cikin amfanin da yake a duniyance, to har a gidan lahira ma haihuwa na daga cikin kaman tsani ko gugan da kake ɗibo kana lahira ka rinka ɗibo lada daga duniya. Abin da nake nufi shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa idan mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salat. Idan mutum dan adam ya faɗi ya mutu, to dukkan ayyukansa, dukkanin ayyukansa sun yanke, sai dai ayyuka guda uku su ne kaɗai ayyukan da zai su iya ci gaba da wanzuwa ko da mutum baya doron ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce na farkonsu shine sadakatun jariya, mutum ya bar wani sadaka mai gudana kamar gina masallaci. Duk ran da aka zo aka yi sallah a masallacin nan, duk abin da wani zai shigo ya yi na bauta, to wannan ladan zai ta zuwan maka har ranar alkiyama, har sai ran da ba masallacin. Kun fahimci wannan magana? Shine sadaka mai gudana. Allah ka ba mu ikon mu ma yin abin da zai gudana a rayuwar mu har bayan rayuwar mu. Sai na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce au ilmun yuntafa'u bihi, ko mutum ya san ya koyar ya sanar da wani ilimi wanda za a rinka amfana da wannan ilimin. Ilimi mafi alkhairi da mutum zai iya koyarwa amfana da shi shine na addinin musulunci, domin shine mafi alkhairin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Dukkanin mutumin da Allah ke son sa da alkhairi, to Allah kan fahimtar da shi ya bashi ilimin addini. To wannan shine ajin farko, ajin tabarkalla. Amma duk da haka bai koya kuma koyar da ilimi na sana'a ta yau da gobe ba in Allah bai sa kai malami ne ba. Za ka iya samun aljanna, ka samu lada kana kwance a kabarinka sanadiyan wani sana'a da ka koyar da wani daga cikin 'ya'yan musulmi ya koya yake rayuwa a kansa a matsayin abin da shi ma ya dogara da shi a rayuwa. Wannan duk zai iya shiga ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam aw ilmun yuntafa'u bihi. Ina fata an fahimci wannan, saboda rahaman Allah yalwa gare ta. Addinin musulunci kuma addini ne wanda yake tsaka tsakiya, mai saitawa da kuma tafiya da kowa. Domin musulunci ya dace da kowa, ya dace da kowane yanayi, ya dace da kowane irin kuma hali mutum yake ciki. Addinin musulunci babu wani mataki da kake a rayuwa face ya nuna maka hanyar da za ka iya samun rahama a cikinsa. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ayyul a'mali afdal ya Rasulallah, ya manzan Allah, wani aiki ne mafi daraja da kima wurin Allah? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ganshi gashi nan gabjeje ne malam, one blow seven die, irin waɗanda idan ya koɗa mamari ɗin nan ko Allah ya ta sai dai kai a zuci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake da shi aljihad fi sabilillah, ai babu aiki mafi daraja da matsayi kamar jihadi da ɗaukaka addinin Allah. Kaga wannan ka sa shi a sahun gaba na jihadi, dukkan ya kabbara wasu za su gudu. Kamar yadda malami ne Daura, Allah ya ƙara masa lafiya, yake ba mu labarin wani da yake abokinsu ne suna yara, da an ƙwace ma abu amma abu kawai sai ka je ka kira shi, dama shi kiran gyara mutum ne. Da ya zo in ka ƙwace wani abu ya je ya gaya mishi, kuma kun san wani iko Allah shi yana da haƙuri. Kun san yawanci mai ƙarfi zaka ga yana da yawanci wanda ke da ƙarfi na gaske zaka sai ga Allah ya ba shi haƙuri. To dan ya rashin haƙuri barnan sai ta yawa. Yana zuwa sai kalle ka ce kai Kai ne ka ƙwace mai abin shi? To ka san ko kai ne din dole sai ka nemi afuwa a lokacin. Sai ce amma gashi to ana ce a to ka yi haƙuri karɓa mu tafi. Shike na zauna lafiya. Amma ban kai jayayya ina gaya ma sai amma tuwon ƙasa rana. To wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi al-jihad fi sabilillah. Bayan wani lokaci wani ya zo ce da shi ya Rasulullahi ayyul a'mal afdal, ya manzo Allah wani aiki ne fi daraja, ya fi ɗaukaka darajar mutum? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ga ba yabo ba fallasa, irin waɗanda kuma shi da zaka sa shi a fagen jihadi ne to sai dai a kai su can baya irin Allah ba ku mu samu ɗin nan. Shine manzo Allah ce da shi as-salatu ala waqtiha, kiyaye sallah akan lokacin ta, kai je kai ci kiyaye sallah, shi wance tafi filin daga. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan fatawa ƙarƙashin faɗin Allah ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Baya halarta musulmai duk su ɗauki bai ɗaya, kowa malam a'a ba zai yiwu ba, kowa sarki a'a ba zai yiwu ba, kowa mai kuɗi ai an shiga uku kenan. Yanzu duk nan kowa ya kuɗi, wa zai kwashe ma wani shaddan gidan shi ta cika? Ya za a yi? Wa zai sha? Ai share masallaci ma malam kowa zai so ya wannan. Amma shaddan gidan mutum, ai masallaci na jama'a ne, amma shaddan gidan mutum in ya cika a ce kowa mai kuɗi ne, ya za a yi? To hajiya da ko bokiti yau fa sai ta Allah. Amma cikin rahaman Allah sai ya sanya waninmu sama waninmu ƙasa ko fa amma man qudira alaihi rizquhu, wasu an takaita musu, wasu an yalwata musu, duk rahaman duk kai na daga cikin hikiman Allah, kuma jarabawa ce. Ba komai Allah ke so ya gani ba face haƙuri da godiya. Wanda aka hana a gaya haƙurinka, wanda aka baka a ga zaka gode ko zaka yi butulci. In wance ya kasa haƙuri ai mai uquba, in wanda ya ƙi godiya shi ma ai masa. Jama'a ina fata mun fahimci wannan. To wannan yana daga ciki Annabi sallallahu alaihi wa sallama abu na biyu kenan ƙarƙashin hadisin ko? Na farko sadaka mai gudana, na biyu ilimi da ake amfana da shi, na uku wanda shine muhalli shahidin da nake magana akai shine awwaladin salihun yaɗu lahu. Duk wanda zai mutu ya bar ya ko ɗa nagari, to wannan ya bar alkhairi a doron ƙasa har wannan ɗan ya gama rayuwan shi. Kai ba bayye wani abu ya ce yema mahaifin shi ba, duk abin da ya aikata na alkhairi ko ya faɗa ko bai faɗa ba, iyayen sai sun samu lada a ciki. Sannan duk abin da ya aikata wanda ba na alkhairi ba, na saɓan Allah, ma daman iyayen sun yi iya ƙoƙarin su wurin yi masa tarbiyya, Allah ba zai rubuta musu laifin ba. Wannan na daga cikin yalwar rahaman Allah. Inna rahmati wasi'at kulli shay. To duk wanda ya bar ɗa nagari yana yi masa addu'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wannan yana daga cikin sadaka mai gudana, mutum na kabarinsa zai rinka gani. A wannan janibin nake jawo hankalinmu matuƙa wurin ganin mun tsaya mun yi ma 'ya'yanmu tarbiyyar addini. Yana da muhimmancin da in ba mutum ya yi da gaske ba, wannan hadisin da Annabi ya faɗa lafiya su buce mishi. Saboda idan mutum zai tunanin kawai ya tara ma 'ya'ya dukiya ne, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, shine ƙarshen jin daɗi ya gama da su, to gaskiya mutum bai fahimci rayuwa ta fuskan da ya kamata ba. Sabili da wannan ci ɗin da sha da kake ta ƙoƙarin su ne lallai abin da za ka ijiye musu, duk da ba laifi ba ne a musulunci mutum ya bar ma iyalin shi wani abu, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. To amma dai yanzu kai da za a tsare ka tsakani da Allah, a ce nuna mana wani arziki da ke jikinka yanzu wanda na gado ne, ina ga za ka tara mutum 100 baka samu ɗaya ba a cikinmu. Kun fahimci maganan ko? Za ka iya tara mutum 100 baka gani ba. A ce yanzu duk suturan da kake sa mu je ka nuna mana wanda gada kai, ko ka za duna mana, da wuya ka gani, saboda Allah shi ke raba arzikin. To su in ya so ya azurta su, ƙoƙarinka ba zai ba su arziki ba. Allah da ya so ya azurta shi ne ba su arziki. Kai dai kai tarbiya, kai kuma addu'a, ka gama naka. Allah ta'ala shirya mana zuriyar mu baki ɗaya.
To da haka wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yan uwa musulmi. Kuma ina ganin a nan insha Allah ta'ala ni ma zan takaita. Ku yi haƙuri, ni dai gani nake kawai an yi wa'azin gaskiya, dan ba shiryawa na yi ba, ban tsammanin kwata-kwata akan wannan matashiyan zan yi magana ba. Je zan kun kula kawai kame-kame ne kusan duk ababen da muke ta yi. Amma dai almuhim, ina roƙon ɗan abin da muka faɗa Allah ta'ala ya amsa mana dan tsarkin sunayensa. Insha Allah akwai karatuka da muke yi na farko ranar Talata a masallacin Darul Abrar, masallacin marigayi Malam Halilu Musa da kai kan ƙara yaron kafin a kai kasuwar sati ɗin nan. Muna karatun littafin Al-Isaba fi Fadaili wa Huquqis Sahaba duk ranar Talata bayan Maghrib. Sannan kuma muna karatun Arba'una Qata lil Lisan a can masallacin Malam Shu'aibu da ke kusa da makabarta a duk ranar Laraba. Waɗannan su ne darussa da dan wasu kan tambaya a kai. Ina ganin wannan amsan ta wadatar da ba sai an sake bayyana wani bayani a kansu ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.